أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Uwa, wani zazzafan raddi ne ga shugabannin ƙungiyar 'yan Izala, musamman Kabiru Gombe da mai karanta musu Alkur'ani, littafin Ubangiji mai sarki, amma suna wulaƙanta Alkur'ani da malanta da karatu. Da ban so in yi magana ba saboda da yawa an yi magana, amma dalilai guda biyu shi yasa na so in yi magana. Dalili na farko shine akwai maganganun da malamai guda biyu suka yi, shine Isa Ali Pantami da kuma Rijiyar Lemo. Sai shi Kabiru Gombe shi ma sai na sake gani wani karatunsa da yake nema ya kare abin da ya aikata na banna. To shine za mu yi karatu a kai. Yanzu dai da farko bari mu ga shagalin da aka yi a wajen dina. Dama dina an san haramtaccen abu ne wanda ma anzalallahu biha min sultan. Ba inda aka ce an yi aure a zo a yi dina, a yi rawa, a yi kaza, a zo a haɗu mata da maza a yi almubazaranci. Wannan haramtaccen abu ne wanda bai kamata malamai su zo su karfafi wannan masha'a da ake yi ba. Wanda kuma su kullum a ka'idarsu suna tafiya ne akan kullu bidi'atin dalala wa kullu dalalatin finna. Kullun nan muka ce ba shamila ba ne, suka ce shamila ne. To ya za a yi kullun nan yanzu ba za ta yi a amfani akan dina ba? In banda za ku gane cewa wayannan 'yan iska ne, sinannu ne, la'anannu ne, kawai abin da ya zo musu a zuciyansu shine daidai, abin da ya zo da son ra'ayinsu shine daidai, abin da bai zo daidai da son zuciyansu ba, to ko yaya abin yake to haramun ne. Shi yasa Allah ke cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Ya Rasulullahi, baka gani ba ne wanda suka riki ubangijinsu da son zuciyarsu, son zuciyarsu suke bautawa. Ya za a yi malami ka je ka shege, ka baje tumbinka, ka zauna a cikin nan ana masha? To ina addini? To kada in cika ku da surutu, bari mu fara da masha'an da aka yi a wajen. Gashi yana zaune ya baje cikinsa, ya baje tumbi. Gashi nan Kabiru Gombe ga Suleiman, ana kiɗe-kiɗe, ana rawa. To, da Allah ‘yan uwa, wannan gurin ya kamata malami ya je zauna a wannan gurin? Ya kamata? To, ai a lokacin da ka je ka zauna a wannan gurin, to ka nuna cewa abin da suke halattacce ne, mai kyau ne. Akwai dalilan da malamai ko babu shine abin da ake kiyasi. Yanzu dalilin da ya sa malamai suka ce ko da mutum ya sha giya, ko da mutum ya sha giya ya saki matansa ya saku. Dalili, tun asali ma giya din haramtaccen abu ne. Shasa in ka ce bata saku ba, to kana neman kana halatta giyan ne. Shasa malamai suka ce idan mutum ya sha giya ya yi tatil, Ba zai iya gane gabar da yamma ba, ba zai iya gane sama da kasa ba, ba zai iya raba tsakanin jatumarsa da babansa ba in ya saki matansa ya sauko. Saboda dama tun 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 asali giya ɗin an ce masa haramu, wa ya ce ya je ya sha? Ka je ka baje tumbinka, kana kallon matan mutane, kana kallon alfahasha. Me Allah ya ce? Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i zil qurba. Sai me Allah ya ce? Wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah ya hana abu guda uku, yayi umarni da abu guda uku. Wannan alfahasha ne. Kai da a cikin abubuwan da fa kuka ce maulidi ya haramta, kuka ce mata da maza suna cakuduwa, ana kide-kide a wajen. To sannan kuma gashi ka tashi ka je dina. Dina asalinta dama wajen shaƙatawa ne, wajen fajirci ne, wajen fasikanci ne. Kuma abin da zai baku mamaki, abin da zai baku mamaki, wallahi sai da ya kura wa amaryan na ido daga sama har kasa. Matan mutum, kace shigar da amarya ta yi ya yi daidai, saboda daga sama har zuwa kasa ta lulluɓe, har wasu abubuwan da ta sa a wuyanta duk sai da Kabiru Gombe ya yi magana. Allah kuma ya hana ka kalli matan mutum. Kallo ɗaya aka ce ka yi wa mata, kallon irin na bazata, ka kalle ta haka, to shi kenan ka ɗauke kanka. Amma ka zura mata ido daga sama har kasa, in ji waye? Fasiki, fajiri. Yan kwangila. Shi yasa duk abin da kuka aikata yanzu Allah yana nuna muku ku sinannu ne, ku la'anannu ne, ku ba addini kuke yi ba. Ba addini kuke yi ba. To, bari mu je dalili na guda biyu wanda Pantami ya goya masa baya akan abin da ya aikata. Sannan mu zo na Dr. Rijiyar Lemo, Allah ya saka masa da alkhairi, ya faɗi gaskiya akan al'amarin. Sannan mu dawo kan shi Kabiru Gombe ɗin da ya zo ya nemi ya kare kansa.
Shi Allah da kansa yana kunyan mumini, bai ganin kuskurensa ma yayi ƙoƙarin wani ya gani. Amma yau mu ɗabi'ar mu ba haka ba ne. Malaman addini za a kira malami wa'azi aka yi, baka san ta aka gayyace shi ba, baka san me aka rubuta invitation letter ba, baka san wani tsari aka yi ba. Kawai ka gan shi a wurin taro, maybe idan ka ga wani abin da kake ga sabon Allah ne, ka fito ka zage shi, ka ce a kwaɗayi ya kai shi wajen dina, a kwaɗayi ya sa yayi wa'azi. Ka shiga zuciyarsa ka gani ne? Kana ka karanta gayyatar da aka masa, ka ga bayanin da aka masa, har mu kai matakin da zuciyar ɗan adam kana hukunci, ka ce a'a, duniya ta kai shi wajen wa'azi, kuma wa'azi yayi. In ya faɗi wata kalma da kake ga ba haka ba ne, yana iya yiwa, amma maybe kana da wani information da shi bai da shi, kuma shi zai hukunci ne kan abin da ya sani ba akan abin da bai gani ba. Ka ce a'a, wane kwaɗayi ya kai shi, a'a, wane ba don Allah yake ba, a'a, wane don kaza ne. Zuciyar da mala'iku ba su san me ke cikinta ba sai Allah, amma kai ka sani, har kai hukunci akan zuciyar ɗan adam ba don Allah yayi ba. Wace irin al'umma ce wannan? Kuma wai a haka mai karantar da kai addini ne? Imamun Nawawi rahmatullahi alai ya ce lokacin da muke zuwa koyon karatu wurin malamai, ya ce mukan tashi da safe mu je kasuwa mu yi dakon kaya a kanmu, a biya mu kuɗi, kuɗin ba don mu ci abinci ba, sai mu yi sadaka da kuɗin, sai mu yi alwala, mu yi nafila, mu yi tawassuli ga Allah, mu ce ya Allah, malaman da ke karantar da mu, in ma sun yi kuskure, Allah ka sa idan mu kada ya ga kuskuren, don kada ganin kuskuren ya sa ilimin da zai sa taragwa idan mu. Sadaka suke, kada Allah ya sa su ga kuskuren masu karantar da su addini. Amma kai hoto za ka gani sai kai naroyin, to ai a can baya mace ce take zaune, to a can ka san me ya kawo ta? Shi mai addini idan yau aka gayyace shi ɗakin bautan gunki yayi wa'azi, ya fahimci maslaha ne, ba zai je shi ba? Fiyayyen halitta ya je temple ma na 'yan duniya a garin Makka ya musu wa'azi. Temple na 'yan duniya yana zuwa majalis nasu yana karantar da su addini.
Ai ba wai ana takaita yin wa'azi a wurin biyayya ga Allah ba ne. Ya halatta a je gidan giya a samu 'yan giya a musu wa'azi akan haramci da illolin shan giya. A samu masu shan taba a gaya musu illan shan taba a addinance da kuma a kiwon lafiya da jikinsu. In yau aka gayyaci mai wa'azi White House sai je shi Amerika, laifi yayi? Kuma ya dace ya zama sai duk abin da yake wurin daidai ne da abin da Allah yake so? Ba haka addini yake ba. Kuma wanda ya fi ka sanin Qur'ani, ya haddace Qur'ani, ya shiga gwagwarmayar addini, kuma wai yanzu kai ka fi sanin addinin? A anguwarku ka ci bashin dan wake na karya wajen 1000 ba a biya ka ba, baka biya ba. A anguwarku mai sai da fiya wata yana bin ka bashi. Makwabtanka ba mutum ɗaya da ke faɗan alheri a kanka guda ɗaya. In za a baka shinkafa buhu
Maganganunsa yana da yawa. A taƙaice dai, in ka fahimci maganan Sheikh Isa Ali Pantami, wato mutum ne wanda tuntuni ya riga ya sauka daga shoulder, ya zama ɗan siyasa, saboda shi ma yana so ya dinga zuwa wajen dinner ɗin ya cashe. Shi ne ya ɗauko wannan zancen, shi ne kaɗai amsan da zaka iya fassarawa a cikin maganganunsa. Mu dawo. Ya ce, ka san gayyatan da aka yi masa ne? Ka san zuciyarsa ne? Ai wannan ba maganan zuciyar ba, wannan maganan ɓadini ba ne. Kowa ya san me ake batsalan da ake a wajen dinner. Kuma ba inda Allah ya ce in an yi aure a yi dinner. Balle ka ce ba a san me ya kai shi ba. Duniya kowa ya san me dinner. In muka ɗauko dinner farko tukunnan ma, mu ga irin kazamun kuɗin da ake kashewa a wajen dinner. Almubazaranci ne, Allah ya hana. Allah ya ce, "Wa atu zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabili." Allah ya ce, "Wala tubazzir tabziran. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura." Kuɗin da kawai aka kashe a wajen wannan dinner nan, a irin halin da Nigeria take ciki, talakawa ba sa iya su ci so biyu, so ɗaya, wani ma baya ci kwata-kwata, yunwa yana kashe mutane. Ku je ku kashe miliyoyi darurruka saboda bikin dare ɗaya, alhali al'umma suna kwana da yunwa. Wannan kadai idan ka ɗauka, wannan almubazarancin da ake, Allah ya hana. Karshe ma Allah ya kwatanta masu almubazaranci da shaidanu. Kanu ikhwana shayatin, ɗan uwan shaidanu ne. To me amfani malami ya je ya zauna da shaidanu? Bai karanta wannan ayan ba da ya haddace Alkur'ani, Malam Isa Ali Pantami? A inda ba a san me ba ne, an ce masa, inda zaka ba shi uzuri, an ce masa za a yi walima ne, saboda haka ya zo ya yi karatu a wajen, daban yake. Wannan kuma gayyata ce wanda duk duniya kowa ya sani, dinner aka ce za a yi, dinner ne za a yi, ba walima aka ce ba. In aka ce walima ne, ya tabbata daga sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ko da ce masa aka yi dinner aka gayyace shi, yana shiga wajen ya san ba dinner ba ne. Yana shiga wajen ya san ba dinner ake yi a wajen ba. Sai ya tashi ya ce ma Suleiman, gurin nan ba namu ba ne, zo mu fita. Ko da an yaudare shi an ce masa dinner ne, a walima ne. Wallahi azim, shukran Allah fakhar. An gayyace ni, an ce min dinner za a yi, abin walima za a yi, afuwan. Zan zo ni zan buɗe karatu, sannan kuma ni zan yi addu'a, in yi nasiha, za a yi walima. Da na tashi na gani, tun farko ma da na je na samu gurin alketa. Na ce to watakila alketa ta nan a waje ne, mutane za su, ana welcoming da mutane. Na shiga ciki, na ga DJ, na ga wane ne kaza, na ga mata siraru, mata iya abin da suka kaya suka sa siraru, cakuduwa. Na tashi na kashe jikina na tafi. Kuma amini na ne, mutumi na ne, kuma mai kuɗin ne yadda shi ma zalaman kuɗin ya kai shi. Na ce a ba zan iya ba. Suka yi ta cigiyar nema na, na riga na fita, kuma sun ganni na je wajen. Irin wani akwai aminanmu masu kuɗin gaske, shi wannan a CBN yake, ya kai matsayin director ko manager a ciki.
Amma me zai bani a lahira? Shi zai kare ni a lahira ne? Ya in mutane suka ganni ana cashewa a wajen, za ce to ashe malam ma ya je wajen, ashe guri ne mai kyau, sai gani mabiyanka sun bi ka. Saboda haka wannan ba abu ne na zuciya ba, ba maganar zuciya ba ne. A abu ne zahiran, abu ne zahiri, abu ne wanda ba shi da kyau. Yanzu ka tashi ka je ne a ganka a filin ƙwallo ko a ganka a gidan caca, duk wannan an san cewa wani abu ba shi da kyau. Kai malami bai kamata a ganka a gurin da duk idan zargi zai zo ba. Kuma ba da'awa ya kai shi ba. Inda da'awa ne ya kai shi, da ya tashi a gurin ba maganan siffofin da matan da ta kayan da ta sa da waye zai yi ba. A'a, da ya tashi zai ce to ƴan uwa musulmi, zan yi muku nasiha. Wannan taron dinan nan bai tabbata a sunnan Annabi Muhammadu ba. Sannan almubazzaranci da ake a gurin nan haramun ne. Sannan cakuduwa da ake da mata da maza haramun ne. To inda ya yi nasiha a kan wannan, za mu ce to eh, lalle kuwa barna yana ya je gyara barna ne. Za mu ce ya je gyara barna ne. Amma ba ya je gyara barna ba ne. Eh? Wanda suke zuwa gidan giya su yi nasiha, to sun je gyara barnan ne. Ba sun je ba ne su ce a kai giyan da kuke shan nan, eh lalle yanzu an gyara sarinsa, waye kaza kaza. Ba haka suka je suka yi ba. A sun je ne don gyara barna. Akwai cikin malamai mun karanta a kissosi, dan kasuwa ne in ya tashi sai ya je gidan giya, sai ya siya giya, riban da ya siya duk giya zai siya, sai ya zo ya fasa su. Kace malam, me yasa kake haka? Ya ce to ai wanda na siya nan ba sha shi ba, na rage mugun iri. Amma me ya kai malam wajen barna? Isa Ali Pantami, kawai kai ma kana so ne. Manzo Allah cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk mutumin da ya tashabbuhi da mutane yana cikin su. Saboda haka kai malami, akwai inda ya kamata ka tafi, akwai inda ya kamata ka zauna, akwai inda ya kamata bai kamata ka tafi ba, akwai inda bai kamata ka zauna ba kai malami. Har kana kawo kwatance da manzo Allah yana zuwa, ai wannan da'awa ya kai shi, wannan da'awa ya kai shi. Kuma a lokacin ma maganar tauhidi ake yi. Zai je ya saya a majalis, majalis gungu gungun mutane, ya saya ya yi musu nasiha, ya ce kar ku bauta wa gunki, ku bauta wa Allah kaza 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 kaza. Wannan magana zaka zo ka kwatanta shi da mutumin da yau addini an shimfiɗa shi, Mangal musulmi ne, Kwankwaso musulmi ne, duk wanda suka hannu a cikin su kashi 99 musulmai ne. Ka kawo wannan hukuncin ka hada Isa Ali Pantami. To ina addinin kenan? Aje ana baɗala, ana abin da bai cancanta ba. Kawai iya barnan kuɗin ma haramun ne. Bar maganan cakuduwa maza da mata, bai maganar raye-raye da kide-kide da aka yi na banza ɗin. A'a, kawai kuɗin da aka kashe ma almubazaranci ne. Allah ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. To me matsayin mutumin da ya zama dan uwan shaidan kuma kai ka je ka yi tarayya da su? To mu je na gaba.
Kyamar abu a ranka shine kada a ganka a gurin abu. Kada a ganka kana tare da, ba ka zo ana laifi kana tare da masu laifin ba, kuna tafa, kuna shan shayi, kuna kuma ka ce wai baka san abin da suke yi. Wannan ba shine wa idza barru bil lagwi marru kirama walladhina la yashhaduna az-zur. Ba a san kama halarci gurin da ake yin barnar. La yashhaduna az-zur, la yashhaduna al-batil. Inda duk ake barna ba zai halarci gurin ba. Zai wuce gurin yana mai mutunta kansa. Marru kiraman, za su wuce suna mutunta kansu, ba za su tsaya a gurin ba, ba za su yi tarayya da su ba, ba za su tsaya su kulla abota da masu yin barna ba. Zamana suna tare, suna harkoki tare, ana ganin su suna shiga suna fita tare. Wannan baya nuna cewa akwai kyamar abin a ranka.
Za ce ka kyamace shi a ranka, tunda ba za ka iya hana shi ba, to ka yi ka kame mutuncinka, ka tsare mutuncinka, shine marru kirama, ka tsare mutuncinka. Wannan gaba tana da buƙatar bayani, amma kuma lokaci ya yi, saboda haka za mu gintse bayanin.
Ko wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kuma fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Kar abokin gaba ya sa gabanka da wani, kiyayyanka da wani, kar ka, Allah ya ce kar ka kasa yi masa adalci. Kuma ko kan babanka ne, idan magana ta zo ka faɗi gaskiya, fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Kaga yanzu wannan masayi bawan Allah nan yayi adala, yayi adalci. Me barna kuma ka je ka yi tarayya da shi? A mangal yana baka kuɗi, a mangal yana yi maka kaza, a kaza kaza, to ku soya a wannan din, amma kar ya zamanto kuna zuwa kuna tarayya a cikin barna. Wannan ba daidai ne. Sha sa ya kawo wallazina la yashhaduna zura wa iza marru bil lagwi marru kiraman. Haka ya ja aya Professor Umar Sani Rijiyar Lemo, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan shine addini, wannan shine musulunci. Ba yadda za a yi ka zo ka kana malami kana da'awa. Shi yasa manzo Allah yake cewa rubba qari'ul qur'an wa qur'anu yal'anuhu. Diyawa daga cikin masu karanta alqur'ani, qur'ani yana sine musu. Yanzu me amfanin wannan a ce mahaddacin alqur'ani wannan ma Suleiman ɗin nan? Me amfani yanzu yana wulaƙanta alqur'ani da Allah ya bashi. Allah ya wulaƙanta shi da yadda yake wulaƙanta alqur'ani. Ni ban taba gani mutum makwaɗaici, mahaddacin alkur'ani makwaɗaici irin wannan man Suleiman ɗin nan. Allah wadaran. Shasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da yake bayyana siffofin 'yan izala, siffofin 'yan ta'adda, siffofin 'yan Boko Haram, siffofin wahabiyawa, yake cewa ya haƙiru ahadukum salatahum ma'a salati. Ɗayanku in sun ga in suna sallah, in ɗayanku in ya ga suna sallah zai raina sallansu. Wa qira'atihim ma'a qira'ati, zai raina karatun alkur'anin su idan ya ga suna karatun alkur'ani. Da wannan siffan manzon Allah ya siffanta su saboda irin wannan karatun Qur'ani. Kai ne gidan wannan, kai ne gidan wannan mai kuɗi, kai ne gidan wannan basarake, kai ne gidan wannan ɗan siyasa, kai ne wannan, kai ne me haka, ka riƙe mutuncinka mana. A ɗauka addini abun wasa. Eh? A mai da addini ba mutunci ba kima. Irin malami irin wannan, irin wannan makarancin, ku je ku saya a wajen dina. Ina kimar addini? Saboda haka yanzu duk abin da kuke zagin wasu gashi yana tabbata a kanku. Duk abin da kuke zagin wasu, duk abin da kuke cin mutuncin wasu, saboda ba dan Allah kuke yi ba. Da dan Allah kuke yi, ku da kuka ce maulidi a zo a taro a nuna soyayya ga manzon Allah haramun ne, saboda me? Saboda bidi'a ne, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, tabi'i tabi'ina. To yaushe aka fara dina a duniya? Yaushe aka fara dina a Nigeria? Wanda Allah bai san da shi ba, manzo Allah bai san da shi ba. Haramun ne, duk abin da yake cikinsa haramun ne. Uwa uba irin almubazarancin da ake yi, uwa uba irin siraicin da suke yi. To saboda haka Kabiru Gombe yanzu wannan, akwai lokacin da fa an yi maulidi a nan Yola, kake cewa dukkansu 'yan wuta ne. Aka ce a'a suna da yawa fa. Kace ko da sun kai mutanen cikin China. Akwai malamin da na gani ina girmama shi yayi bayani. A wasu in yi sun yi magana suna yi a kaza ne, Wasu sun yi magana a suna duba Kwankwaso ne. A'a, ba wannan muke duba, musulunci muke duba. Yanzu ai gashi mun kawo Ali Pantami da ya saki layi mun faɗa, Rijiya Lemo da ya faɗi gaskiya mun faɗa, kuma duk ba mu akida ɗaya da su. Sannan wani magana ba maganan Kwankwaso ba ne, ba maganan Alhaji Ɗahiru Mangal ba ne, ba maganan cewa a ita yarinyar ta yi shiga mai kyau ba wannan ba ne. A ba tun asali shin taron me asalinta? Taro ne wanda addini ya yarda da shi? Taro ne wanda musulunci ya yarda da shi? Taro ne wanda aka bi shi a cikin tsarin musulunci? Wani yake cewa maulidi haramu ne, bai kamata ya je wannan taron ba. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya hane mu da alfahasha, wayan ha anil fahsha'i. Allah ya hana yin alfahasha. Alfahasha shine zantuttukan banza, wasan banza, abin da zai kusanto da yanzu wasu daga nan za su kulla maganar zina su tafi daga nan. A nan cibiyar ba abin da ba zai haɗu ba, matattara ce, ba abin da babu. Saboda me? Dama taro ce sinanniya wanda Allah bai yarda da shi ba, manzo Allah bai yarda da shi ba. Mu dawo, shi ya kawo maganganu shi ma din zungurudu.
Bikin farar kaza balbela ba sai an gayyace ta ba. Ku saurara ku shi. Mu alaƙa mu da duk wanda ko ga wani alaƙa da shi, alaƙa ce ta addini, alaƙa ce ta Islam. In na ce Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal a nan Katsina, ban da buƙatar sai na gaya muku me yake wa addini, ban da buƙatar wannan. Yanzu nan kafin na taso ina zaune da Sheikh Habibu Yahaya Kaura, yake cewa iya saninsa Allah shine masanin gaibi. Yace amma abin da ya bayyana a gare mu, muka gani da idanunmu mu a nan Katsina, Allah bai ba mu wani ɗa guda ɗaya da dukiyarsa ke taimakon addinin musulunci da al'umma kamar Alhaji Bara'u Mangal. Wannan magana da malam ya faɗa gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Duk wanda ya yarda gaskiya ka faɗa daga hannu ya ce Allahu akbar. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin masallatan Juma'a da ya gina. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin makarantun Islamiyya da ya gina. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin 'yan kasuwan da ya taimakawa da jari. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin 'yan kasuwan da bashi ya hau kansu ya ce ya yafe musu. Banda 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 Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san a kowace rana mutum nawa yake ciyarwa. Yanzu malam yake gaya mun a nan Katsina a kowace rana karanci ana ciyar da sama da mutum 3,000. 4,000, 5,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000.
Alhamdulillah. Wato
Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Bayan Allah ake ciyarwa, ba Kabiru Gombe ake ciyarwa ba. Ko Kabiru Gombe ake ciyarwa? Ba Kabiru Gombe ake ciyarwa ba. Ni alhamdulillah akwai masara a gida. Talakawa bayan Allah.
To ku gane dakikanci irin na Kabiru Gombe, sha sha sha. Ku dubi ya ce ya yi bikin menene ba sai an gayyaci balbela ba. Ai a matsayinka da ka tafi ɗaurin aure, wa ya ce ka yi laifi? In banda kai majaki ne. Alakanka da Alhaji Ɗahiru Mangal, da ka tafi ɗaurin aure sai ta saya a nan a matsayinka na malami. In aka ce akwai walima wanda za a yi karatun Alkur'ani, sai ka tafi can. Yanzu saboda Ɗahiru Mangal yana taimakawa addini, yana taimakawa musulunci, a faɗa a gaba ma ya faɗa Akwai gina masallaci, akwai kashi, yanzu yana ciyar da mutane sama da 1000 a Katsina. Allah ya saka masa da alheri, yayi abin alheri. Amma abin tambaya, idan Alhaji Mangal ya sha giya sai ka je ka sha giya? Idan Alhaji Mangal ya shiga gidan giya sai ka shiga gidan giya? In ya yi fajirci sai ka je ka yi fajirci? Ina aikin hankali? Ka'idan da aka shimfiɗa ta addini ma kai kwata-kwata baka sani ba, kawai ka ɗauki katon timbi fasiki, kawai kana fansama ne. Abinda Imam Malik ya faɗa akan mimbarin manzon Allah, ya ce kullum yuqazu wa yuraddu illa sahibu hazal qabr. Kowaye a duniya, kowaye a duniya, idan yayi daidai za a bi shi, idan yayi kuskure za a mayar masa kayansa. Mana kowaye za a yi a karɓa, za a yi a mayar masa kayansa, kowaye, illa sahibu hazal kabur, sai wannan wanda yake kwance a kabarin nan, shi yani Muhammadu Rasulullahi, shine kadai idan yayi ba za ka mayar masa ba. Idan Alhaji Mangal in yayi abin kirki sai ka bi shi a wajen, in yayi masallatai sai ka yabi, in aka ce za a buɗe masallaci sai ka je a can, daga nan ka karɓi dubun ka 200 ka dawo. Har kana cewa kana da na siyan masara, in kana da na siyan masara me ya kai ka dina? Ba da kai aka ɗaura auren ba ne a gidan Halifa Sunusi mai martaba sarkin Kano? Ba ai can ya kamata ka je a ɗaura aure. In kuma ka je an ɗaura aure da kai, to an sallame ka ana. Me yasa Balalau bai je ba? Ai na ga Balalau a ɗaurin auren, me yasa bai je ba? Saboda ya riƙe mutuncinsa ne. Amma kai da baka san mutunci ba, baka san kima ba, baka san, ka ɗauki wannan sha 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 ɗan uwanka wanda bai san inda addini ya sa a gaba ba, kawai ya zai yi ya cika wannan tumbin nasa shine sai ka kama shi kuka tafi ku biyu. Wane malami ne bayan kai ɗin nan ya tafi? Wane makarancin Qur'ani ne bayan wannan makwaɗaicin wanda ya bi ka kuka tafi? Amma na ga malamai da yawa wanda sun tafi ɗaurin auren, su me yasa ba su je dinan ba? Saboda ba gurin zuwan su ba ne, ba mutuncin su ba ne, ba kimar su ba ne. Sheikh Balalau taro na tare na ganku a gaban Halifa. Me yasa shi bai je dinan ba? Saboda ba martabansa ba ne, ba kimansa. To ka hankalta mana, afala ta akiluna atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, ko umurci mutane da su yi kirki, kar su yi kaza, su yi kaza, kar su yi kaza, su yi kaza. Wa tansawna anfusakum, sai ku kuma ku manta da kanku. Ka ɗauki katon tumbi ka tafi dina, ka je ka zurawa matan mutane da 'ya'yan mutane ido. In banda kai dakiki ne, fajiri mai kafurta mutane, mai kai mutane wuta. Shi yasa ba za ka mutu ba Kabiru Gombe, wallahi tallahi sai Allah ya nuna duniya kai cikakken fajiri ne, fasiki ne. Kafircin da kai wa mutane duk sai Allah ya tabbatar a kanka. Duk al'umman musulmin da ka sai Allah ya tabbatar kai cikakken kafiri ne. Saboda dama haka manzon Allah ya faɗa, man kala li akiki ya kafir faqad ba'a li ahadihi ba. Duk mutumin da ya ce wa ɗan uwansa musulmi kafiri, manzon Allah ya ce wallahi tallahi wannan kalmar ba za ta faɗi a banza ba. Idan Dahiru Mangal ya yi makarantu, ya yi masallatai, in ya zo ya yi ba daidai ba sai ka yi masa nasiha. Shine abin da Dr. Rijiyar Lemo ya yi faɗa, cewa kar ku yi tarayya da su a wajen barna, kar ku je ku zauna kuna shan shayi, kada ku je kuna zauna kuna zama kuna hira, kada ku je kuna musharaka a wajen fasikanci. Ka tabbatar da cewa abin da suke yi din daidai ne. In ko ba za ka yi masa nasiha kar su yi wannan ba, to kar kai kuma kar ka je wajen. Kuma da ka je wajen ka yi musu, in ka isa ka cika kai ahlu sunna, da ka yi musu nasiha mana, ka ce wannan dinan haramun ne, wannan taron da aka yi haramun ne. In ba a ɗauke ka an yi waje da kai ba. Ai ba maganar da ya kamata ka yi kenan.
Ka ce wannan almubazaranci ne kuɗin da aka kashe a gurin nan. Allah ya hana almubazaranci. Wannan taron haramtaccen taro ne. Annabi bai ce a yi wannan ba idan aka ɗaura aure. A matsayinka na Ahlus Sunna, Izalatul Bidiya wa Iqamati Sunna, ka ce wannan babu daga cikin koyarwar manzon Allah. Ka ce wannan baya daga cikin sunnan manzon Allah. Babu wani abu sunansa dina a cikin addinin Musulunci. Ka je ya kai Kwankwaso, ka ji tsoron Allah. Ya kai Alhaji Ɗahiru Mangal, ka ji tsoron Allah. To wallahi tallahi da kafi amfanar da shi da fiye da duk wani masallatansa da ka buɗe da su wayan nan. In mutum zai fada a barna, ka bar shi ya fada. In yayi aikin harkar ku je saboda ku karɓi masallacin ku mai da shi na Izala. Fajirai fasikai. Akwai maganan da Isa Ali Pantami ya faɗa, daga shi zan rufe. Ya ce Imamu Nawawi ya ce za su je su yi itace su sayar, su yi sadaka da kuɗin, saboda Allah kar ya nuna musu bannan malamansu har kar karatun ya amfane su. Isa Ali Pantami, to kuwa haka a wannan renon kuka tashi? Alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidi. Yanzu ne kuka gane ayi wa malamai kyakkyawan ɗabi'a, ayi wa malamai kyakkyawan zato. Allah kar ya a bari a ga mummunan malami sai yanzu ga gane, bayan ku sisi ne wa duk malaman duniya, sai da kuka tozarta duk malaman duniya, sai da kuka kafirta duk malamin duniya wanda ba akidan ku ba ɗaya ba. Kasa wallahi a ɗaya sai mun ware zari baki daga fari, mu gaya wa duniya Izala kafirci mulki. Gashi nan Kabiru Gombe da ire-ire wayannan suna zaune a filin. Har akwai wani malami ɗan Izala da ya fito ya yi tambaya, ya ce to kun ce maulidi bidi'a ne saboda birthday ne, to yanzu mutum ya yi shekara ɗaya akan mulki yana yin birthday, kun tashi kun tafi, to ku gaya mana wanne za mu bi? Har yau ba amsan da aka bashi. Ya sa Allah ya ce a fara'aita man ittakhadha ilaha wa hawa. Kai dai man Suleiman, Qur'anin ka be shi zai saka wuta. Wallahi tallahi shi yasa manzo Allah ya ce rubba qari'ul qur'an wal qur'anu yal'anuhu. Diyawa makarantar alqur'ani, Qur'ani yana tsine musu. Kai azzalimi ne, zaka zo ka ce ala la'anatullahi ala zalimina. Kai makaryaci ne, zaka zo ka ce ala la'anatullahi ala kazibina. Ashe kai baka sani ba, kana la'antan kanka ne. Kai fasiki ne, kai fajiri ne, kana siyar da littafin Ubangiji, kana lalata, kana ɓata sunan littafin Allah. Aunaka aunaka, duk inda abun kwaɗayi yake ku biyu ɗina a gurin sai an gan ku. Tir da irin halinku. Saboda haka yan musulmi mabiya wayannan fasikai fajirai, wallahi tun a nan duniya ku yi hankali. Sun zo sun ce muku taron maulidi haramun ne, taron suna haramun ne, taron sadaka uku haramun ne. To taron wannan ɗin uban wa ya halatta shi na dina ɗin? Kuma fajircin da ake yi a dina ba a yi a duk wayannan abubuwan da na lissafa. Ba mamaki an kulla zinace-zinace a wajen dinan nan, an kulla duk wani fajirci a wurin. Ko ba wani abu, mata da maza sun yi sun cakudu, sun yi abu kaza, sun yi abu kaza. Saboda haka ba magana shiganta ba ne, ba magana a'a, ba magana ta sa kaya mai kyau ba ne, ba magana shi ango ya sa kaya mai kyau ba ne, a'a, ba magana duk wannan ba shi ba ne. Shin tushen taron a ina yake a addini? Ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai ce ayi ba, annabi bai san da shi ba, sahabbai ba san da shi ba, amma mun sani cewa in an yi aure akwai walima. Manzala ce ko da dan taure ne ka je ka yanke ayi walima. To shi wannan dai ina ayansa, ina hadisinsa? Kuma ku kuke da'awar cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ku kuke da'awan wannan. Kuma kuka ce kullu mashamila ce. Kuka ce mana hadasa fi amrina haza ma laysa min fa huwa raddun. To duk wannan ina maganan yake? Kuna wasa da manzon Allah, kuna wasa da addinin manzon Allah. A inda ta yi muku daɗi ku bi shi, a inda bai daɗi ba ku ajiye shi. Kai Allah ya sine wa ƙungiyar Izala.
Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala abdika nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillah. Hajiya Amina,